Ni ba dolo ba ne da wayona, in ji Salihi na Daɗin Kowa. Fa'iza Badawa ta ce mijinta bai hana ta waƙa ba, sai dai akwai wata maganar daban. Muna kuma tafe da bayanin mawaƙin da ya auri mata 27 a lokaci guda a kuma rana guda a Najeriya. Daga masana'antar Hollywood kuma, jarumi Bruce Willis ya kamu da cutar mantuwa.
Wata sabuwa.
Rufa'i Yakubu, wanda aka fi sani da Salihi na cikin shirin Daɗin Kowa mai dogon zango na tashar Arewa 24, ya ce shi fa ba dolo ba ne kuma shi ba gaula ba ne, kamar yadda ake ganinsa a cikin shirin mai farin jini, kuma mutane suka ɗauka hakan ne da gaske. A hirarsa da Aminiya kan yadda aka yake fitowa a wannan matsayi, ya ce haka tsarin wasan yake da kuma yadda marubuta suka tsara wasan. Domin shi dai Salihi a cikin wasan wani yaro ne mai ƙaramin shekaru kuma yake fama da wata larura ta ƙwaƙwalwa da ta mayar da shi gaula-gaula, wato dai ba mai cikakken hankali ba. Ni kuma lafiya ta ƙalau kuma ba haka nake ba a zahiri, amma kuma a kasancewar jarumi Rufa'i na da garin jiki, sai doke sauran waɗanda suka yi takarar samun gurbin fitowa a matsayin Salihi, yayin da ake gwajin ɗan wasan da zai taka wannan rawa a matsayin ƙani ga Raliya, wacce ita da shi ke zaman maraici a gidan Malam Barau Headmaster. Yayin fitowa matsayin Salihi, Rufa'i kan taɓa baki da sakin jiki yana wasu abubuwa irin na yara, alhalin ya wuce wannan shekarun, wanda hakan ke burge masu kallo. Wani ƙarin abu da yake jan hankali shine wasa da taya ko hawa mashin na iska, duk da girmansa a cikin wasan a matsayin dole shi yaro ne ƙarami. A cewar jarumin, fitowarsa a Daɗin Kowa ita ce fitowarsa ta farko a shirin wasan kwaikwayo. Duk da cewa ya daɗe yana sha'awar harkar, amma bai samu damar nuna basirarsa ba sai a yanzu da ya samu wannan dama. Jarumin ya ce da shi aka fara shirin gwajin 'yan wasa na Daɗin Kowa a farko, a inda ya fito a ɗaya daga cikin abokan Badaru, amma ba a ci gaba da shi a shirin ba saboda rashin ƙwarewa. Sai da aka zo shirin wasa farin girki tukuna Allah ya da rabonsa, kuma ya daɗa samun ƙwarewa. Sai dai jarumin ya fito a wasan daɓe na Sarauniyar Zazzau a matsayin ɗaya daga cikin hadimanta, sannan ya fito a cikin wasan daɓe na wayar da kan jama'a, musamman ma matasa, wanda wata ƙungiya ta ɗauki nauyi. Suka kuma zagaye ƙananan hukumomi 11 na jihar Kano da tallafin ofishin jakadancin Amurka a Najeriya a shekarar 2021.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, Fa'iza Muhammad, wacce aka fi sani da Fa'iza Badawa, ɗaya daga cikin mawaƙan Kannywood, ta ce ta ci gaba da sana'ar waƙarta duk da cewa ta yi aure, ba kamar yadda mutane suka ɗauka cewa ta daina ba. Fa'iza ta kuma ce ba gaskiya ba ne cewa ta daina waƙa, domin duk wasu manya-manya da ke wannan sana'a sun san har yanzu tana yin waƙa saboda suna aiki tare duk lokacin da suke buƙatar aiki da ita. Ta ce sukan kira ta a waya ne ko kuma mijinta, tare da neman izininsa na su yi aiki ko aika masa saƙo zuwa gare ta da sahalewarsa. Sannan ta ce, mu mawaƙa a bayan fage muke, ba ganin mu ake yi ba, sai dai a ji muryoyinmu, wanda da shi ake gane mu, da kuma cewa yawancin mu mawaƙa mata da zarar mun yi aure sai mu daina aiki. Shi yasa da yawa suka ɗauka ni ma na daina waƙa. Faiza ta yi aure ne a ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2017. Ta kuma ce tana zaune lafiya da mijinta da kuma haihuwa da Allah ya ba su, kuma aure ne na so da ƙauna da kuma kyakkyawar kulawa. Ta ce kuma yana taimaka min tare da goya min baya a abubuwan da nake yi. Da aka tambaye ta ko ya take fama da kula da gida da kuma waƙa a yanzu, sai Fa'iza ta ce wani tsari ta fito da shi la'akari da tsarin addini da kuma kula da matsayinta na matar aure, inda takan buƙaci duk mai son ta masa waƙa ya je ya gama rubuta waƙarsa ya kuma gama shiri da wuri domin ɗaukar murya. Idan yi hakan sai a sa mata ranar da ita kaɗai za ta je ta yi nata baitukan ko kuma ɗora murya. Idan ta gama sai su ci gaba da sauran waɗanda za su yi da su. Sannan ta ce a masana'antar yanzu ba ita kaɗai ke da aure kuma take yin waƙa ba, domin a yanzu da sauran mata irin su Zuwaira Ismail da Murja Baba da Naja'atu ta Annabi da Maryam A. Baba da Jamila Sadi da Zainab Diamond da Sa'a Vocal da Sa'an Nazifi Asnanic da suke gidan miji kuma suke ci gaba da waƙa.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma za mu yi waiwaye, in ji masu magana da suka ce adon tafiya.
Domin kawo muku tarihin mawaƙin da ya kafa tarihi a duniya da auren mata 27 a rana ɗaya kuma a lokaci guda a Najeriya. Mawaƙin da ya kafa wannan tarihi tare da janyo cece-kuce a duniya a wancan lokaci shine Fela Kuti. Ya kafa wannan tarihi ne a shekarar 1978, a inda mawaƙin mai da'awar bin addinin gargajiya mai kuma salon kiɗa da ya kira Afrobeat ya auri mata 27 a rana ɗaya a kuma lokaci guda a garin Legas. An kuma ɗaura aurensa ne da waɗannan mata a wani ƙwarya-ƙwaryar biki a wani otal da ke unguwar Anthony a birnin Legas, a inda wasu malaman addinin gargajiyar Yarabawa suka jagoranci ɗaurin auren. A yayin auren, Fela ya yi wani ɗan gajeren jawabi, sannan ya bi matan ɗaya bayan ɗaya ya musu liƙin kuɗi a goshinsu, ya kuma ba su takardar shaidar aurensu, daga nan ya kwashe su zuwa ƙasar Ghana domin cin amarci. Matan da mawaƙin ya aura na daga cikin waɗanda yake aiki da su a matsayin 'yan rawa da kiɗa da kuma yi masa amshin waƙa. An kuma ce sun aure shi ba tare da amincewar iyayen yawanci ko kuma dukkansu ba. Ya kuma ɗaura auren ne a ranar zagayowar ƙone gidansa da sojoji suka yi a zamanin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar na wannan lokaci, Olusegun Obasanjo. An kuma ce ya auri matan ne domin ya haɗe kansu kar hukuma ta tarwatsa su, da kuma kaucewa zargin cewa yana zaune da su ne a gidansa da ƙarfin tuwo, kasancewar yawancinsu a cewar rahotanni na da ƙarancin shekaru. A shekarar 1986, bayan sakinsa daga gidan yari, Fela ya saki matan nasa 27 a bisa dalilin baƙin kishi a tsakaninsu a cewarsa. Bayan sakin matan, bai tilasta musu barin gidansa ba, wanda ya mayar gidan rawa da waƙa da kuma holewa. Wasu daga cikin matan sun ci gaba da zama da shi har zuwa mutuwarsa.
Wata sabuwa.
Daga masana'antar shirya fina-finai ta Hollywood kuwa, Bruce Smith, ɗan shekaru 60, fitaccen jarumin fina-finan Amurka, ya kamu da wani nau'in cutar mantuwa da ake kira frontotemporal dementia ko kuma FTD a taƙaice. Hakan ya fito ne a wata sanarwa daga iyalansa da suka fitar dangane da halin da yake ciki. Iyalan sun kuma bayyana cewa a yanzu jarumin baya iya yin magana ɗungurungum, wanda haka na daga cikin bayyanannun alamomin cutar da yake fama da ita kuma wacce ta fi damunsu. Sanarwar ta ce duk da cewa wannan ya baƙanta musu zuciya matuƙa, amma suna murnar cewa fitowa fili domin yayata halin da yake ciki a kafar yaɗa labarai zai taimaka wajen samun waraka ta hanyar zurfafa bincike ko kuma ƙirƙiro maganinta. Domin a cewar su, mummunar cutar da ba kowa ne ya taɓa jin labarinta ba na iya kama duk wanda ya kai shekaru 60 da haihuwa, duk da cewa yawanci mutane sun san da cutar mantuwa, sai dai babu maganinta, kuma gano ta a jikin mutum na ɗaukar tsawon lokaci. Sai dai suna fatan yayatawar ta kafofin yaɗa labarai zai ƙara fito da illarta da kuma buƙatar ƙarin faɗakarwa da kuma zurfafa bincike don gano maganinta, a cewar iyalan jarumin. Su kuma bayyana Bruce cewa mutum ne da ya yarda da amfani da muryarsa wajen taimakon jama'a ta hanyar jan hankali kan muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ɗan adam. Suna kuma da yaƙinin cewa da yana da ikon yin abu a yanzu, da zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen jan hankalin duniya kan illar cutar da kuma yadda take nesanta wanda ke fama da ita. Bruce ya fito a fina-finan Hollywood da dama wanda ya shura a cikinsu, irin su Die Hard na ɗaya da na biyu, da Die Harder da sauransu. Fim ɗinsa na ƙarshe shine The Assassins, wanda ake sa ran fitowarsa a wannan shekarar ta 2023, wanda daga shi ne ya ritaya bayan gama ɗaukar fim ɗin saboda wannan larurar a watan Maris na shekarar 2022.
Kaɗau masoyi, kullum ina binki, sallar ƙauna da sogun kina yi. Kalma ta soyayya ko ɗaya kin kasa min in ji sanyi. Ko ƙaunar ki za ta kashe ni, ki sani ba zan daina ba.
I don't know what you say. I don't know what you say. I say I don't know what you say. I don't know what you say.
My friend want to be with you as a family.